Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin tattalin arziki da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan Abuja. Yau a shirin namu na tattalin arziki za mu duba ranar ma'aikata ta duniya wacce ake yin ta a kowace ranar 1 ga watan Mayu a Najeriya. A cikin shirin tare muke da Malam Yusha'u Aliyu, masanin tattalin arziki mai kuma sharhi kan harkokin da suka shafi ayyukan ci gaban Najeriya. A gefen shi kuma akwai Malam Abubakar Bello, ma'aikaci ne mai kuma sharhi da fashin baki kan harkokin yau da kullum da suke faruwa. Malamai, muna muku barka da kasancewa da mu.
Barka da Assalamu alaikum.
To, barka muka dai.
To, Malam Yusha'u Aliyu, da yake kowace ranar ma'aikata da ake keɓewa a Najeriya, gwamnati takan fitar da sanarwa cewa ma'aikata su jajirce su zama masu ƙwazo ta yadda sai da ƙoƙarinsu tattalin arzikin Najeriya zai bunƙasa, sai da ƙwazonsu da ayyukansu duk wani abu da ake so a gani na ci gaba za a iya samun shi a Najeriya. Kowace rawa ma'aikata suke takawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasa irin Najeriya?
Ai shi ma'aikaci shine ke ƙirƙiran dukiya, ko dai a gona ko a masana'antu ko a harkokin ci gaban zamani wanda ya haɗa da sadarwa da talabiji da kowane irin ɓangare. Saboda haka waɗannan abubuwa su ne suke ginshiƙai ga tattalin arzikin ƙasa. Kuma shi tarihin ma'aikaci a duniya da tarihin wannan rana ta ma'aikata ta samo asali ne tun 1886, wani zanga-zanga da ma'aikata suka gudanar a birnin Illinois na Chicago na Amurka, wanda a daidai wannan lokaci suke neman a bar ma'aikaci ya yi awa 8 yana aiki.
Awa 8.
8. Wannan zanga-zangan a da ana yin kusan awoyi ne da suka fi 12 a wajen aiki. Saboda haka ma'aikata na ta mutuwa, rashin lafiya na ta kama su, kuma bunƙasa da gudunmuwansu na tattalin arziki nasu yana karyewa, na masana'antun da suka taso wanda a lokacin da aka yi Industrial Revolution yana ɗaukaka. To wannan tarihin wannan rana kenan 1886 a Chicago, Illinois. To amma a Najeriya, gwamnatin PRP na Malam Aminu Kano, wanda ta yi nasarar samun jihohi guda biyu a 1981, Gwamna Abubakar Rimi na jihar Kano ya fara ba da hutun wannan rana na ranar ma'aikata saboda ya nuna kishinsa ga ma'aikata waɗanda suke galibinsu talakawa ne. To idan ka ɗauki duka wannan tun daga wannan lokaci har ya zuwa yau, shine gwamnatin Shehu Shagari ta ga kar a barta a baya, ta mai da dukkan ƙasan su ma su a rinƙa kulawa da wannan rana ta ma'aikata. To kuma idan ka ɗauki ma'aikaci a yau, ma'aikaci a yanzu ɗin nan shine yake gudanar da wannan shiri wanda kake gani a duk inda kake, ma'aikata ke yin shi.
Na'am.
Su kuma waɗannan ma'aikata, kai kana hutu su ba sa hutu, saboda haka gudunmuwan da suke bayarwa na ilmantar da kai da sanar da kai halin da ƙasar take ciki da sanar da kai da haƙƙoƙinka na ɓangaren yaɗa labaru kenan. Haka waɗannan ma'aikata suna nan a asibiti duk da yajin aikin nan. Haka waɗannan ma'aikata suna nan akan tituna. Haɗan waɗannan ma'aikata suna nan da bindigu a cikin dajijjuka suna fafatawa domin su kare rayuwar mutane. Saboda haka duk yanda za ka yi ka faɗi gudunmuwan da ma'aikata ke ba da tattalin arziki na Najeriya, sai dai ka faɗi iya abin da za ka faɗa, saboda har yanzu ba a samar da wata cikakkiyar ƙididdiga da ta bayyanar da ma'aikata da suke kan tsari wanda ake ce mishi formal sector da kuma ma'aikata waɗanda suke a informal sector. Wato har da matan nan da take siyar da daddawa a ƙauye.
Ita ma ma'aikaciya ce.
Saboda an yi daddawan ne kuma an je wanda suka je suka samo kalwan da aka yi daddawa su aiki suka yi.
Na'am. Duk aiki suka yi.
Saboda haka aikin ya shafi duk inda baka tunani.
Duk wani motsi da ɗan adam zai yi aiki ne.
Duk abin da ɗan adam zai biya buƙatarsa da shi a yau wanda ya shiga cikin abin da a tattalin arziki ake ce mishi consumerism, wato kai in ka fi buƙatan tuwo, mai yiwuwa ni na fi buƙatan koko, mai yiwuwa wannan ya fi buƙatan alale.
Eh. Eh.
Saboda haka duka waɗannan abubuwan sai da aka yi aiki aka samar da su. Su kuma masu samar da waɗannan akwai ɓangarori na tattalin arziki da ya haɗa tun daga ilimi zuwa lafiya, zuwa masana'anta, zuwa kimiyya, zuwa abubuwan da suka shafi sadarwa kamar yadda na yi magana, kai har abubuwan da yanzu suka shafi abubuwan da ɗan adam bai ɗauke su aiki ba amma kuma aiki ne. Shine ayyuka waɗanda za ka iska mutane kawai suna zaune ne suna bincike na yadda mutane ke gudanar da al'amuran yau da kullum ɗinsu, kamar irin hukumar ƙididdiga, kamar irin hukumar da kan kula da darajan farashi na abin da mutum zai siya a kasuwa, da kuma yadda za a kula da abubuwan da ɗan adam zai sayi abu mai inganci wanda ya daidai da kuɗin da ya bayar, da kuma hukumomin da ke kulawa da shari'o'i waɗanda ya shafi zamantakewan ɗan adam, tsakanin ɗan adam da ɗan adam, tsakanin ɗan adam da gwamnati, tsakanin ɗan adam da masana'anta, tsakanin ɗan adam da gwamnatin da ba ta ƙasar sama ba. Duka waɗannan ya shafi abubuwan da suka haɗa aka samar da abubuwan da ma'aikata kan samar wajen gina tattalin arziki.
Eh. Malam Abubakar Bello, a wani ƙoƙari na aga an kyautata wa ma'aikata a Najeriya, gwamnatin tarayya 'yan kwanakin baya da suka gabata a ƙarƙashin shi shugaban ƙasa Bola Tinubu sun cimma matsaya da 'yan ƙwadago bayan da majalisa ta yi aiki akan wani ƙudurin dokar albashi, inda shugaban ƙasa ya sanya hannu dokar albashi ta koma naira 70,000 daga 30,000. Wannan kuwa ya biyo bayan janye tallafin man fetur da makamancin shi da ita gwamnatin ta yi. To amma wani abin mamaki, a wannan mako da muke ciki, a lokacin da ake ta bikin shirye-shiryen bikin ranar ma'aikata ta Najeriya, an ji 'yan ƙwadago suna cewa har yanzu fa akwai jihohi da dama da ba su fara biyan 70,000 mafi ƙarancin albashi ba. Har yanzu akwai wanda suke biyan 6,000 ko 8,000 a matsayin albashi, musamman a yankunan ƙananan hukumomi a ƙasar nan. Shin wannan zai tabbatar da ƙudurin da gwamnati take cewa tana sane da halin da ma'aikata suke ciki kuma za ta kyautata musu, yayin da jihohi da dama ba su biyan 70,000 mafi ƙarancin albashi?
Eh to ka san wato a lokacin da aka cimma yarjejeniya tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago akan za a biya 70,000 nan. To a lokacin ma akwai ma'aikatan da su aka yi hira da su, ni da kaina akwai waɗanda na yi hira da su nuna min cewa fa a jihohinsu har yanzu 30,000 nan da ake biya na wancan ma ba a biya.
Eh. 30,000 ɗin dama ba a samu.
Dubu talatin na yau shi ɗin ma akwai jihohin da ba sa biya yau balle 70,000.
Balle 70,000. Eh.
So kuma 70,000 na idan ka duba a lokacin da aka cimma wannan yarjejeniya ma wasu da yawa sun yi ƙorafi cewa 70,000 nan ya yi kaɗan.
Mm.
Idan ka duba economic reality, yadda ake sayan abubuwa a kasuwa, yadda abubuwa dai suka yawa.
Mm.
Saboda a lokacin da aka cimma wannan yarjejeniya, idan ka tuna ba abun da yake wahalar da ma'aikaci in irin abinci. A wancan lokacin in ka tuna a wancan lokaci ana siyan buhun shinkafa foreign na ya kai 100,000 da wani abu.
Mm. Eh. Mm.
So kuma ka duba yadda ake ta ƙara kuɗin makarantar yara, yadda ake ƙara kuɗin haya da wasu abubuwa.
Mm.
To su ne waɗanda ma'aikatan suka zauna don a lokacin da za a yi wannan consequential adjustment, za a duba wato kowaye yanayin level nashi in za a ƙara mishi albashi da kuma wato in za a yi haka in an kafa kwamiti.
Mm.
Amfanin kwamiti shine za su duba wani irin tattalin arziki ne mutane suke ciki.
Mm.
Ya yanayin mutane, ya yanayin tattalin arzikin ƙasa take ciki. Mutane suna samu su ci ƙoshi, nawa ake sayar da shinkafa, nawa aka sayar da masara, nawa kuɗin makarantar yara, nawa kuɗin haya. Duka ƙwararru ne ake samu su zauna su tsara yadda za a yi minimum wage ɗin nan, wato mafi ƙarancin albashi.
Mm. Mm.
Sai sun yi calculating abun da za ka kashe a wata. Sannan a ce to a wata dai sun gane kowane ma'aikaci yana kashe aƙalla 400,000. Idan aka ce aka aƙalla 400,000 nan, to ya nuna kenan mafi ƙarancin albashi zai tashi a 400,000 ne.
Yadda ya kamata kenan.
Yanzu ka duba ko a nan Abuja, ka ɗauki ma'aikacin da yake zuwa daga Zuba, baya da mota, yana hawan motan haya ne.
Eh. Eh.
Daga Zuba zuwa a cikin Abuja yanzu 1,500 ne.
Mm.
1,500 ake biya.
Eh.
So ka ɗauka kuma in ya zo a sakatariya yake aiki, yana zuwa so kafan shi biyar a satin nan nawa zai kashe?
Ko Garki ko Area One. Eh.
1,500 biyar a satin nan nawa yake kashe?
Mm.
To ka gani, to sai kuma ka duba a can Zuba inda yake zuba, inda yake zama, ya yi renting gida two bedroom flat, yana biya, mu ɗauka da yana biya 500,000 a shekara.
Sai ya hau mashin ƙila. A shekara.
A shekara haka.
Eh.
Yana da yara huɗu, biyu suna sakandare, biyu suna jami'a.
A makaranta.
Aƙalla yana biya musu kuɗin makarantar nan da ya kai shi ma kusan 500,000 a shekara.
Tasha. Eh.
To wannan duka fa ƙwararru ne za su zauna su yi lissafi, su yi calculating, su fitar, su ce ga yadda ya kamata a biya.
To Malam Abubakar Bello, ban tare numfashinka ba.
Me yasa ƙwararrun suka yi bincike suka gano 70,000 ya kamata a biya mafi ƙarancin albashi a Najeriya, alhalin reality ko gaskiyar abu gashi kana lissafa yadda abubuwan suke?
Ni ina gani ba sa ƙwararru ba.
Ok, kawai dai an ce ne.
Jami'an gwamnati ne aka sa.
To su ba ma'aikata ba ne?
Jami'an, a'a, ba ƙwararrun tattalin arziki ba ne. Ni ina nufi su jami'an gwamnati ne, suna yi ma gwamnati aiki, suna kare mutuncin gwamnati, kuma suna yi ma gwamnati aiki, kuma ba sa so su saba ma gwamnati.
Ba masana tattalin arziki ba. Abubakar Bello, zan sake zuwa gare ka. Malami Shehu Aliyu, ma'aikata sun shiga wani yanayi na tashin hankali da shiga ɗimuwa da taɓarɓarewar tattalin arziki ne a 1 ga watan Mayu da shugaba Bola Tinubu yake shan rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban Najeriya, wato 29 ga watan Mayu bayan da ya karɓi mulki. Cewa lokacin biyan tallafin mai ya ƙare, daga wannan ranar har yanzu ma'aikata kullum kuka suke yi, komi ƙara ta'azzara yake yi, abubuwa suna ta lalacewa. Sai dai a gefe guda gwamnatin ta ce a'a, ma'aikata su yi haƙuri fa, a ɗan jira gaba kaɗan za a ji daɗi, domin za a kawo motoci CNG, za a ba da tallafin kuɗi da makamancin shi. Me alaƙar janye tallafin mai da wahalar da ma'aikata suke ciki a yanzu da kuma ci gaba ko rashin ci gaban da aka samu a tattalin arzikin Najeriya?
To Malam Sadiq, tun kafin a cire tallafi ni ina cikin wanda na yadda a cire tallafin. Amma ba mu yadda da abubuwan da suka biyo bayan tallafin ba ne. Saboda tallafin akwai tarihin shi tun daga Petroleum Equalization Fund har zuwa lokacin da aka gano jami'ai suna nuna ma gwamnati an shigo da tankunan mai da ba a shigo da su ba a ƙasan.
Eh.
Aka kuma raba su da ba a raba ba. Ya koma ya zama kawai a abin da ake yi, litar da aka faɗa 'yan Najeriya na sha a rana. Daga baya da aka cire tallafi aka ga duk waɗannan litocin ba su. To kaga wancan tallafin, wato lalacewan ɗabi'u ya shigo cikinsa, ya mai da shi mara amfani, saboda duk dukiyar gwamnatin da za ta kasafta tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi ya zama ba kuɗaɗen an suna shigewa a wannan tallafi. Sannan kuma wannan tallafi da ake badawa ya hana refinery ƙwaya ɗaya ta yi aiki. Amma bayan cire tallafi yanzu mun fara samun matatan mai tana aiki. Amma abin da ya biyo baya 29 ga watan Mayu na 2023, lokacin da shugaba Tinubu, daidai lokacin da misali ana ɗaura auren mutum, take ya ce daga wannan wurin ɗaura auren ya hana 'yan uwan matan zuwa gidan shi, shine aka yi ma tattalin arziki. To sai ka ƙaddara abin da zai faru ran da ake baka aure, ana cewa an baka, sai ka ce to daga yau kuma ka in sake ganin wani, to kai ka san abin da za a gani.
Eh. Kan sake ganin wani a gidana.
Saboda haka za a ga canje-canjen, wato tsare-tsare da dokoki wanda su ne suka shigo.
Tashin hankali. Mm.
Abin da ya haifar da wannan masifa da 'yan ƙasa ke ciki, tun farko dai an rufe bodan ƙasan, an ce sai ɗan ƙasa ya yi noma dole ya ci abinci.
Eh. Eh. Mm.
Saboda haka wannan azaban ta haifar da ƙarancin abincin saboda ba a duba yawan mutane ba.
Mm.
Na biyu kuma, dukiyar da ƙasan take taƙama da shi aka ƙirƙito mata faɗace-faɗace wanda suka kori manoma, suka talauta su, aka lalata su. Na uku kuma aka zo aka rufe tattalin arzikin duniya, masu wayo suka yi amfani da wannan lokaci suka yi abin da za su yi ma tattalin arziki, mu kuma muka tsaya muna kallo.
Mm.
To amma babban abin da ya zama mana matsala shine a daidai lokacin da ba ka iya tace man fetur a ƙasanka sai ka nemi dala ka siyo, a daidai lokacin da kake fuskantar ƙarancin dala ka kuma ce kuɗin ƙasan ya nemo ma kansa 'yanci. Wannan shine ya ta'azzara farashi, ya lalata farashin komi a cikin ƙasan, sannan kuma a ƙarshe ya haifar da ƙarancin duk abubuwan da ake amfani, wanda su ne a economics muke ce musu disturbances of elasticity of demands, waɗanda alƙaluman da kan duba menene ya kawo canjin farashi da saboda mene da mene suka kawo.
Mm. Mm.
To waɗannan shine tsarin farko wanda ake ce mishi da turanci floating exchange rate.
Mm.
Wannan shi ya kawo canje-canje masu yawa. Na biyunsa shine gwamnatin da ta zo da wannan cire tallafi ta kuma zo da floating exchange rate, sai kuma ya kasance aka ci gaba da kulle iyakoki, ba a samun abinci. Saboda haka mutanen ƙasa in sun ruji ama abinci kala kaza sai farashin shi ya ƙure, sai in suka riji ama shinkafa Farashin ta ya ƙure, sai kuma a ga ai wake na da sauƙi, sai a riji shi ma sai Shi ma yana ɗaga, sai a riji ama masara, sai ta ƙare, sai a riji ama dawa, sai ta ƙare, sai a riji ma To da wannan duk abubuwan suka faru su ne ba na son in shiga cikin Kuznets theory of income inequality.
Mm. Sai a koma. Can ma sai ya ɗaga. Subhanallah. Abin da yake faruwa kenan.
Wato akwai wani theory na Kuznets a economics, ya is a U-curve shape analysis wanda yake nuna cewa za ka ga tattalin arziki na karuwa amma talakawa ƙarfinsu na karewa. Saboda mene? Income inequality. Wato wajen raba arzikin ƙasa ba daidaito.
Ba daidai.
Me ya faru? Kuɗaɗen da aka cire, sai kuma ya kasance ƙasan bayan duk ta ciccire waɗannan kuɗaɗe na tallafi.
Tallafi, Eh.
A tunaninmu ba za a je a nemo kuɗi ba tun da yanzu ga kuɗi.
A ƙasa.
Sai aka rabe kuɗin tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan kuma, sai kuma kowa ya sake komawa ciwo bashin tun daga triliyon 40 har sai da aka yi triliyon 138.
Da jihohi.
Wanda diddiga na ƙasan ya bayyana cewa daga National Bureau of Statistics cewa aka ankarar da kasancewa akwai fa mutane sama da miliyan 133 wanda suke fuskantar barazanar talauci mai huskoki da dama, wanda turanci ake ce mishi multidimensional poverty. Wannan multidimensional poverty din ya hada da ma'aikaci wanda ke karɓar albashi amma bai san amfanin albashin ba.
Eh. Subhanallah.
Ya hada da autonomous consumer wanda bai da aikin yin, ciyar da shi ake, ko mai ciyar da shi din shi ma ƙarfin shi ya kare.
Tashin hankali.
Sai kuma waɗanda aka ƙananan yara waɗanda gaba ɗayansu dama ba su kai su yi aiki ba balle su nemi aikin, ya kuma haɗa da tsofaffi waɗanda ƙarfinsu ya ƙare, ya kamata a kula da su ne ba a kulawa da su. Saboda haka ya kawo taɓarɓarewan abubuwa guda huɗu wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take magana a kansu, shine wato alƙaluman da ake ce ma Human Capital Development Index, wanda ya shafi lalacewar ilimi, lalacewar tattalin arziki, ya dawwamar da mutane a talauci saboda waɗannan alƙaluma. Kuma ƙasan sai ya koma da masananta da 'yan siyasanta, kowa ya ta faɗin son ransa akan cewa ƙasan ba za ta shigo da abinci ba, in ba za mu noma abin da za mu ci ba mu mutu. Ƙarya ne. Idan ka ɗauki Global Food Security Index na duniya, wannan survey da aka yi na duniya na duba ƙasashen da suke kula da wato security, tsaro na abinci, ya nuna cewa an yi survey ɗin a ƙasashe 113. A cikin ƙasashe 113 nan, Najeriya ita ce na 107 a tsarin. A yayin da ƙasa ta Finland ita take na farko a Global Food Security Index, wato ƙiyasi na tsaron abinci na duniya, wace ƙasa ne tafi zama mafi kyau, sai aka ga Finland, sai aka ga Norway, sai aka ga Norway, sai aka ga na manta sunan ƙasar na huɗu, amma na huɗu Faransa.
Ƙasar Finland.
Duk a ciki ba China, ba United States. Ke China ma na 25 ne a global food security. Saboda a food security da abubuwan da aka duba abubuwa ne guda huɗu, amma ana kiransu abu uku. Na farko, yawaitan abincin, availability of food.
Ko ina gashi.
Ko ina gashi. Na biyu shine affordability, iya siyan abinci bayan gashi.
Eh.
Sai na uku aka haɗa su gudu shine safety, wato abinci ya zama yana da tsafta da kuma inganci, shine da and quality, safety and quality. To duka waɗannan abubuwan da su aka yi survey ɗin nan, Najeriya tana na 107, amma sai ka ji mutum yana cewa wai Najeriya akwai abinci.
Yana da To Allah ya sauke. Alan Abubakar Bello, a kowace ranar 1 ga watan Mayu da ake bikin ma'aikata a Najeriya, shugaban ƙasa da gwamnoni akan taru da ƙungiyoyin ƙwadago a yi tarurruka, a gabatar da jawabai akan gudunmawar da ma'aikata suke bayarwa ga cigaban tattalin arziki da cigaban ƙasa, da ma yadda ya kamata ma'aikata su ƙara ƙwazo don a samu cigaban da ake da buƙata. Duk shekara a kowace ranar 1 ga watan Mayu ake waɗannan tarurruka. Shi wannan tarurruka ko zuwa yanzu kai kana ganin sun haifar da wani ɗa mai ido ko sun yi wani amfani ga ma'aikatan Najeriya?
Gaskiya babu. Wannan tarukan da ake yi, ni in ka bari zan ce maka taruka ne wato na shan shayi.
Ba biredi?
Ba biredi kuma wato na yin buki ne kawai ake yi.
Biki.
Eh, saboda kuma idan ka duba ƙasashen da suka ci gaba a duniya, ranar ma'aikata abun da ya kamata gwamnatoci su yi, musamman gwamna a jihar shi da shugaban ƙasa a fadar mulkin na ƙasan, za su fita ne su je wajen taro ne domin su samu Ƙorafe-ƙorafen ma'aikata, su ji me ƙorafinsu, saboda kowane jiha akwai shugaban ƙungiyar ƙwadago da NLC da TUC nan, tunda su biyu ne yawanci kamar mu a Najeriya.
Eh. Tarayya. Eh. Mm. Mm.
Za su yi jawabai. Cikin jawabansu za su gaya wa gwamnati bukatun ma'aikata, me ma'aikata suke ciki, wani irin wahala suke sha, wani irin abubuwa ne suke buƙata wanda zai ƙarfafa musu gwiwa na wajen gudanar da ayyukansu na yau da kullum.
Mm. Mm.
Kuma za su in har akwai abun da gwamnati ta ɗauko alkawari a shekaran da ya gabata ba a cika ba, a ranar za a sake a tunatar da ita cewa gashi alkawarin da kuka yi mana na wancan shekara ba ku cika mana ba, yanzu kuma ana wannan bukin.
Mm. Mm.
To wato amfani shugaba ya je wannan wajen taron saboda ya je wajen ya ji ƙorafinsu, kuma ya tabbata ƙorafinsu da ya ji a wancan shekara, kamin ya sake ya zo wata buki ya tabbata ya cika wannan alkawarin da ya ɗauka.
Mm. Mm.
So amma a Najeriya muna gani wani abu ne daban. Za ka ga shugaban ƙasa ko gwamna har da kayan ƙwadago zai sa. Akwai kayansu da ake ɗinka, wasu turame haka a ɗinka a yi anko a zo da shi.
Eh. Eh. Eh.
Za ka ga ya ɗinka ya sa facing cap. In ka gan shi dai ka ga ma'aikaci shi ma.
Eh. Eh.
Amma kuma in ya yau ana nuna ana tare, kuma shi ya mai da kanshi shi ma ma'aikacin ne.
Ana nuna ana tare kenan. Eh.
Shi ma ya mai da kanshi kamar su ɗin. Amma in ya zo duk bukatun da aka gaya mishi, in ya tafi shi kenan, bara a sake bara a sake abun nan.
Magana ta ƙare. To amma Malam Abubakar Bello, na ji wasu suna cewa ya kamata ma dai irin yau ma'aikata su ɗan ji wani alert ko da na kuci goro ne, ku sha shayi ko?
To a ƙasashen da suka shiga ba ana yin haka.
Eh, a ɗan tura mu.
Akwai bonus salary da ake yi musu.
Eh, da ranar ma'aikata gashi ku sha shayi tunda dai ana gida ba aiki.
Wato wato yauwa, ai wato ko a gidanka ne, ashe kana da mai gadi, kana da direba, kana da mai dafa abinci, kana da mai shara, kana da mai wanke kaya.
To ga wasu 'yan 20,000 20 ku sha shayi. Eh. Eh. Eh.
Su ɗin nan kana biyan su kowane wata.
Eh.
Amma akwai lokacin da ya kamata ka kyautata musu, kamar yanzu lokacin sallah.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Ka gane?
Ko Christmas.
Ko Christmas, ka ɗauki buhunan shinkafa da shuga da madara da waye-waye da Indomie ka ba su, ku kai ma iyalanku, ku ɗinka musu kaya, ku ba su, a ba su wani ko da kuɗi ne.
Mm. Mm.
Ka ɗauki kamar 50,000, 100,000 ka ba ga to yanzu tunda ana bukin sallah ko bukin Kirsimeti gashi to wannan yana daga cikin kyautatawa.
Ga wannan, eh. To madalla.
Kuma haka ne za a samu wato jituwa jituwa tsakanin babba da kuma ƙarami.
Kishin ƙasa daga ƙarshe Malam Yushau Aliyu, na ji wasu suna cewa matsalolin cin hanci da rashawa da suka yi katutu a ma'aikatan Najeriya tun daga matakin tarayya zuwa jihohi da ƙananan hukumomi suna da alaƙa ne da rashin kyautatawa ma'aikata. Idan ma'aikaci kullum a takure yake, irin yadda na ji shi Malam Bello yana ba da lissafi, wani na zuwa daga Zuba, wani ko daga Lugbe, wani ko daga Nyanya. Kuɗaɗen da zai kashe ƙila sai ya yi ciko daga wurin matarshi ko daga wani guri tukuna zai iya zuwa wurin aiki. Saboda haka in akwai wata dama na cin hanci ko saɓa ƙa'idar aiki, ma'aikata za su yi. Kyautatawa ma'aikata da ba su albashin da ya kamata, ta yaya kake ganin zai taimaka wa ma'aikata su kauce wa matsalolin cin hanci da rashawa?
To shi ne ake ce ma wato welfare na ma'aikata, wato kula da jin daɗin ma'aikata.
Mm. Eh. Mm.
Kuma a wannan ƙasan ai da ana yi, amma kamar yadda Malam Abubakar Bello ya magana, ya kamata ka ba da shinkafa. Ai a nan ƙasan ne aka ga shugaban ƙasan da mutane suka taimaka suka zaɓa ya tsaya a kan bene a gaban ma'aikatan fadar gwamnati yana gaya musu ba za a sake ba su buhun shinkafa ba, ana cin hanci da rashawa.
Eh. A Najeriya aka wani abu?
Aka kuma fitar da sakula aka ba duk ma'aikatu cewa shigowar Buhari aka ba da sakula an hana ba da shinkafa na lokaci kaza kaza.
Wa ma'aikata.
Tun daga nan mu muka gane cewa a'a, ba a ma fahimci abin da ake ce ma kyautata ma ma'aikaci ba. Saboda shi kyautatawan, bari in baka misali, akwai wata shekarun baya da aka bani kyautan buhun shinkafa na ma'aikaci.
Mm.
A daidai lokacin da ni buhunan shinkafan da ke gidana sun ɗan mun daidai, wannan ɗayan da aka bani wata ƙanwana na duba na sa a bayan mota na wuce na kai mata.
Ka je ka kai mata.
To ka ga ashe kyautatawan ba ni kaɗai ma'aikaci aka yi ma ba, ta shafi wani, shine ake multiplier.
Ta shafi wani. Mm.
To amma a taƙaice abubuwan da ke sa ka ga na ɗaya akwai abin da ake ce ma living wage.
Mm. Mm.
Living wage shine albashin da za a baka wanda zai iya kula da rayuwanka a bisa ƙiyasi na ilimi da aka yi abin da mutum zai iya rayuwa a kai.
Mm. Mm.
Yanzu kawai ka ɗauka yanzu mafi talaka a Najeriya in zai ci abinci lebura, abincin nawa zai ci a kullum?
So ɗaya sai ka ce 1,000. To idan ka ɗauki abinci kaɗai da zai ci 1,000 ɗai, abinci so ɗaya.
So ɗaya rana.
Na 1,000 na kwana 30 Kaga 30,000 kenan.
Dubu 30 kenan.
Sai ka ɗauki kuma to nawa zai kawo shi wajen aikin da yake aikin nan, shi ma ka ɗauki aƙalla 1,000 ka ce zai kai shi, wanda ba zai kai shi ba. To tunda ba zai kai shi ba, mu ɗauki kiyasi irin wanda Malam Abubakar Bello ya bayar, kamar yadda kai bayani, 1,500. To sai kai 1,500 zuwa 500, 1,500 komawa, kaga ana neman 3,000.
Ga kuɗin abinci 1,000.
To 3,000 so 30, kaga ana maganar 90,000 ne. To kaga tun a nan ba a samu abin da ake buƙata ba.
Ba a samu abin da ake nema ba.
Saboda haka sai an koma an yi wannan ƙididdigan.
Ma gaskiya. Ta gaskiya da gaskiya.
Akwai ƙasashen da suke ba da bonus ko ƙarshen shekara ko lokacin da aka ga ya kamata a bayar ko lokacin wata ibada, sai ka ji alert.
Sai ka ji kawai alert.
Kuma ƙasashen nan Najeriya ba su fi Najeriya komai ba, tsari kawai suka fi mu. A nan in dai ɗan majalisa zai wayi gari zai je hutun sallah ji miliyan 45, to me ya kamata a ce masinjan shi ya ji ko da 45?
Gaskiya ne. To madalla masu kallon da saurare, saboda lokaci ana zama aza aya a cikin shirin na tattalin arziki na wannan rana da muka duba ranar ma'aikata da ake yau a Najeriya. Yanzu a madadin bakin namu, Malami Shehu Aliyu masanin tattalin arziki, da kuma Abubakar Bello mai sharhi da fashin baki kan harkokin yau da kullum, sai PMB TV da ni Sadiq Nuhu da na shirya na gabatar nake muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Da fatan za mu yi lafiya.